بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu bibiyan shafukanmu na Sahibul Tsangaya, kamar yadda dai aka saba, muna gudanar da ziyarce-ziyarce na tsangayu daban-daban da kuma manya-manyan shehunanmu masu kira akan hanya ta Alƙur'ani. Lillahi billahi minallahi. Na'am. Yau ma dai ga mu a fada ta Sheikh Ismail Zakariya Alkashinawi ko?
Na'am.
Masha Allah. Ni dama ba sai na gabatar da kaina ba, birnin Katsina. Ni dama ba sai na gabatar da kaina ba. Ni ne dai ɗalibin ku mai risala, gashi na zo wajen malami na, kuma zai mana jan hankali da ƙarin nuni da kuma ƙara da kwaɗaitar da mu akan abin da ya shafi Alƙur'ani wal amri dai. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
‘Yan uwa ahlul Qur'ani, ahalullahi, barkamu da wannan lokaci, barkamu kuma da saduwa da ku a wannan lokaci mai tarin albarka a kuma wannan jiha ta Katsina, wanda na samu ziyarta daga ɗan uwa mai Alƙur'ani gwani wanda aka fi sani da Mai Risala, wanda yakan zagaye 'yan uwa masu Ƙur'ani don jin ta bakinsu, musamman game da abin da ya shafi hanyoyin da za a bi wajen inganta makarantunmu na tsangayoyi. Muna fata Allah ta'ala ka dawo mana da waɗannan tsangayoyi kamar yadda ka dawo da Alƙur'ani. Idan ana maganar tsangaya, to wata gagarumar jami'a ce wacce a wannan jami'ar ita ce mafari kuma nan ne makari.
Na'am.
Saɓanin sauran makarantu irin na boko, za ka samu a ce akwai ainihin primary, secondary, diploma, NCE, degree. Za ka samu wurare daban-daban ake samun irin waɗannan ilimomi. To saɓanin tsangaya, ita tsangaya wuri ɗaya ne. Nan ake fara maka tun daga ɗan ba har ka zama gangaram, har ka rubuta Alƙur'ani da kanka ba tare da kana photocopy ba. To wannan wata daraja kenan, wani matsayi kenan da Allah ta'ala ya siffanta irin wannan wuri wanda ake kira tsangaya. Kuma alhamdulillahi, tsangayoyinmu sun samu asali wanda yake kyakkyawan asali da tushe, wanda har kullum wurare ne waɗanda suke hore mutane ko suke horar da mutanen kirki, salihan bayi, makusanta Allah, waɗanda har kullum ƙoƙarinsu shine gyara cikin al'umma.
Na'am.
Domin duk wanda zai karanta Alƙur'ani, to kai tsaye yana isar da gyara ne zuwa ga al'umma, kuma babu wani wanda ya fi kowa daraja da tsarki fiye da wanda yake yana karanta Alƙur'ani. A waɗannan tsangayoyi ana yaye mutanen kirki ne, ba a taɓa yaye wani ɗan ta'adda ba, domin da yawa za mu ji wani lokaci waɗanda suke ba su san me muke ciki ba, za ka ji suna cewa ai waɗannan tsangayoyin a nan ake samun 'yan ta'adda, a nan ake fara ta'addanci ko mai kama da haka. Mu kuma na faɗa cewa a waɗannan tsangayoyin wuri ne na gyaran zukata da kuma gyaran ruhi, domin ba a taɓa samun wata tsangaya ɗaya wacce ta yaye ƙauraye guda 10 ba, wanda bisa misali da za a samu wata tsangaya ɗaya tana tattare da ƙauraye guda uku a wata anguwa, to 'yan unguwan nan ba za su ba wannan tsangaya ta zauna lafiya face sai sun yi zanga-zanga cewa sun kori wannan tsangayar ko kuma malamin da ke karantarwa a nan. Amma kasanto ba a taɓa samu ba, alhamdulillah, duk inda tsangayoyin mu suke za ka samu wurare ne masu albarka, kuma dukkan abin da ake aiwatar a wajen wuri ne abu ne wanda ke mai albarka. To akwai abubuwa da muke dan fuskanta musamman kan abin da ya shafi harka ta tsangaya, shine abin da ake mana gori a kansa cewa bara, bara, bara. To menene matsayin baran nan a wajen mu? Shin wai baran nan wata ibada ce wacce idan mun yi mukan samu lada, idan ba mu ba za mu samu zunubi? A'a. Mu mun ɗauki bara ne a matsayin darura, ma'ana lalura ce ta jaza mana. Wajibi ne dole mu mu koyi Qur'ani, mu iya karanta Qur'ani domin ba wa Qur'ani kariya, domin ta hanyar mu ne Allah ya alƙawarin zai iya tsare Alƙur'ani. To sai muka ga cewa ta hanyar samun Alƙur'ani ba zai samu ba sai mun yi bara. To da mu rasa Qur'ani don gudun kada mu yi bara, gwamma mu yi bara don mu samu Alƙur'ani. Wanda mu bara da muke ta wani ɗan takaitaccen lokaci ne, in ka ga an tsufa ana bara sai dai tsufa irin na bakin titi, ba tsufa irin na tsangaya ba. Ɗalibin tsangaya ko almajirin tsangaya ko ƙolo Baya shekara 10 yana bara, samsam baya wannan.
Gaskiya ne.
Saboda haka in kaga muna bara, mun ɗauke ta matsayin darura ne. To a ƙarƙashin wannan matsala da ta bara ake ta magana, bara bara bara, to mu muna ganin cewa inda gwamnati da gaske take tana buƙatar kawo ɗauki da agaji da gaugawa a harkar nan tamu ta tsangaya, ba wai ƙoƙarin rusawa ba, to maimakon a ce wajibi dole sai mun bar kaza, muna kallon wani taimako da tallafi da gwamnati ke bayarwa musamman ga ɗalibai na firamare, cewa ana ciyar da su abinci kyauta, waɗannan yaran na firamare galibinsu sun baro gidajen iyayensu, wani ma abincin da za a bashi nan wanda ya baro gida ya fi wannan daraja. Saboda haka maimakon a ce ɗaliban firamare ne za a tallafawa da abinci, na ganin da zai fi a ce an kai wannan abincin a tsangayu, waɗannan yara bayan Allah da suka baro iyalinsu, suka baro danginsu, suka baro ƴan uwansu don samun littafin Allah shine Alƙur'ani, inda an ɗauko wannan abinci an tallafa musu da shi, nake ga wannan barar da ake ta hayaniya kanta ba za a yi ta ba, domin dama muna yi ne akan lalura. Inda za a ɗauki mana abin da za mu ci, insha Allah ta'ala baran ba za a yi ta ba. Ba wata ibada ba ce wacce idan mun yi za mu samu lada, in ba mu muna jin za mu samu zunubi. Ina faɗa cewa lalura ne ya jaza mana haka, kuma muna fata Allah ta'ala ya kwaranyi mana wannan lalura. Saboda haka muna kuma ƙara kira da babban murya ga 'yan uwanmu waɗanda suka samu madafan iko cewa su kula da malamai na tsangaya masu karantar da Alƙur'ani nan, waɗanda suke yi don Allah ba don wata falala ta duniya ba. Duk wani abu da ya kamata ka tallafa musu, ya kamata ka taimaka. Na daga tsari da Allah ta'ala ya ba mu na waɗanda ya kamata a ciyar, ya ce lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya'a min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna nasa ilhafa. Su din Allah ce in ka tashi bayarwa, ka bayar zuwa ga fakiran nan waɗanda mabukata, waɗanda aka tsare su don ɗaukaka kalmar Allah.
Allahu akbar. Na'am.
La yastati'una darban fil ard, ba su iya tafiya su je Maiduguri, su je Yobe, su je Enugu, su je ina ne, wai dan neman abin da za su rayu. A an tsare su waje guda ne. Don me? Don taimaka ma addinin Allah. Domin ba za ka so a ce ɗanka ya zo makaranta babu malami ba, a cewa ya tafi neman abinci. To an tsare su don neman ko don ɗaukar kalmar Allah. La yastati'una darban fil ard, ba su da dama da iko da za su iya yin fatauci a ban ƙasa, amma saboda kamewa da Allah ya masu, ƙana'a da suke da ita, idan ka gansu yahsibuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf.
Mm.
Wawa wanda bai san halin su ba, in ya gan sun sha malama ne yanzu kamar gwani, masha Allah tabarakallah, in ka gan shi sai ka ce zai maka kyautar miliyan 100. Shine wanda bai san lamarin ba yadda yake, sai ya tsammanin cewa mawadata ne.
Saka da.
Me dalili? Min at-ta'affufi, saboda kamewa da Allah ya ba su.
Mm.
Ta'rifuhum bisimahum, zaka gane su da alamomin su da la yas'aluna nasa ilhafa, ba sa roƙon mutane akan naci.
Gaskiya.
Babu wani araman da zaka samu yana bin gidajen masu anguwa ko gidajen masu kuɗi wai neman abin da zai ci, bal yana nan zaune tsangayarsa, in Allah ya bashi ya ci, in bai bashi ba ya san Allah ne bai bashi ba.
Saka da.
Waɗanda ya kamata a taimaka ma waɗannan bayan Allah, waɗanda dare rana safiya yammaci aikin su shine hidima wa littafin Allah. Idan baka ba mu waɗannan taimako, waɗan uwa zaka bawa? Kuma idan ka zargi waɗannan, to ɗan uwa kai ina zaka je? Idan kana ganin waɗannan ba su da kirki, ina ne tambaya kashin wane ne mai kirki a ban ƙasa? Idan mai koyo da koyar da Qur'ani ya zama bai da kirki a wajen ka, to wane ne mai kirki? Ɗan uwa, mu tausaya, mu zama na Allah, mu yi dan Allah, mu bayar da abin da Allah ya ba mu, musamman ga inda ya dace, inda za mu girba ranar gobe kiyama. Wannan shine, ba zan tsawaita ba, kasantuwar a dan bayani ake buƙata takaitacce. Fata Allah ta'ala ya sa saƙon ya je kunnuwan waɗanda ake buƙatar kai ma. Sannan ƴan uwa ahlullahi masu Qur'ani, a ƙara haƙuri, a ƙara juriya. Ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu.
Mm.
Abin da Allah ta'ala ya faɗa maki na ƙara haƙuri, a ƙara juriya. Wannan tafarkin babban tafarki ne, kuma lalle wanda duk Allah ya bashi Qur'ani shine mai ilimi. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilma. Shi mai ilimi a wajen Allah shine mai Qur'ani, mai Qur'ani shine mai ilimi. Baka da Qur'ani, baka da ilimi a wajen Allah fa.
Ya hayya qayyum.
Domin Qur'ani shine Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama, ba zai tambaye ka wancan ko wancan ko wancan ko wannan ba.
Mm. Gaskiya ne. Allah sa.
Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun.
Mm. Mm.
Lalle Qur'ani shine ɗaukaka ka kai da mutanenka, kuma shi za a tambaye ku. Fata Allah ta'ala ka ba mu ikon ansa wannan tambaya ranar gobe kiyama. In an tambaye mu game da Qur'ani, kasance mana cikakken masaniya akan Alqur'ani.
Amin summa. Amin summa.
Wannan shine a taƙaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin summa. Na'am. To wannan shine takaitaccen bayani daga bakin babban sheshinmu kuma masoyinmu kuma.